Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
'Ya'yan Najeriya, idan muna so mu kawo ƙarshen tashe-tashen hankali da ƙaruwar rashin abubuwan yi da ƙaruwar ƙara taɓarɓarewa arzikin ƙasa, ya zama dole mu sallami gwamnatin Buhari. Atiku da Obi su kaɗai za su yi haka domin dawo mana da ƙarfin tattalin arzikinmu da tsaro mafi inganci. Buhari ya dogara da ƙarfin mulki, Atiku ya dogara da ku 'yan Najeriya. Idan ka ƙaurace mu zaɓen shekara ta 2019, baka zaɓi abin da zai kawar da wannan gwamnatin ba, tamkar ka kassara kanka da kanka ne. Gwamnatin Buhari tana tattare da gagararru. Najeriya tana buƙatar shugaba lafiyayye wanda zai iya riƙe gwamnatinsa da kansa. A shekarar 2019 muna da 'yan takara guda biyu kacal. Atiku Abubakar shi ne ya dace da Najeriya. Gargaɗe gare mu talakawan Najeriya. Idan mutum ba shi da kuɗi, ‘ya'yansa bayan da za a yi samu ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi, ‘ya'yansa bayan da za a yi samu lafiya. Ya kamata a ce idan mai buɗe kan mage ya riga ya waye. Mu daina yarda da ƙaryace-ƙaryace da yaudarori da ake yi mana. Alhaji Atiku Abubakar shi kaɗai ne zai iya dawo da darajar wannan ƙasa tamu. Idan muka dubi da irin manufofi irin na Atiku Abubakar, duk faɗin Najeriya nan ba wani mai kuɗi da yake da makaranta wanda take tsayayyen makaranta ce American University, wanda ya yi wannan makarantar ne ba don koyo ba saboda kishin shi da ilimi. Kuma wannan makaranta da 'ya'yan talaka da 'ya'yan masu kuɗi suna yi, amma ta yi kaɗan a ƙasar nan. Ya kamata a ce a kowace jiha muna da irin waɗannan makarantun. Ba a dinga ɗiban kuɗin ƙasarmu ba ana zuwa ana cewa ana yin wasu abubuwa da su wanda kai talakan da kake can ƙasa ba ka gani. A dinga shiga daji mutanen da ba su ana yin wasu abubuwa da su wanda kai talakan da kake can ƙasa ba ka gani. A dinga shiga daji mutanen da ba su san amfanin roman dimokuraɗiyyar nan ma da ake yi ba. Ba su da wutar lantarki, ba su da ruwan famfo. A dinga shiga ana kashe su, ana kwashe iyalansu, ana shiga da su daji. Gwamnati kuna kallo. Mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar domin kawo ƙarshen ta'addanci da talauci da mummunan rayuwa da musgunawa da 'yan Najeriya suke ciki. PDP power.
A sakamakon canji.
Asibitocinmu babu kyakkyawan kulawa kuma ga tsada ya gagari talaka.
A sakamakon canji.
Babu ingantaccen ilimi, malamai sai yawan tafiya yajin aiki.
A sakamakon canji.
Sai yunwa da fatara.
A sakamakon canji.
Wannan canji ya zama canjin rigar mahaukaci. Mun cire mai kyau mun aje, mun ɗauko lalatacce mun sa. Allah ya canja mana wannan canji.
Al'ummar ƙasa ta Najeriya, mu farga mu gane shekara ta 2019 ya kamata mu koma inuwar lema, ko ba komai za mu samu sassauci ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar, PDP insha Allah. Allah ya ida nufi.
Mulkin Najeriya. Mun gane tsintsiya ba ta share ko ina ba balle Najeriya.
To da farko zan sanya rabbana.
Naka sai koma baya yake yi, gaskiya ka cire shi.
Kina hauka ne? Kar ki shiga haƙƙin Allah. Ai ba laifin shi ba ne ko?
Laifin wane ne? Tun da ya kulle mana boda, komai gaba ɗaya ya canza. Shinkafar da ma da ake magananta, ita kanta wacce aka noma cikin ƙasar guda nawa take? Yaushe za ta ishe mu? Gaskiya malam akwai sake. Dan ni kam a yanzu wallahi sai Atiku.
Sanadiyyar tsadar kayan masarufi da abubuwan da ake amfani da su na yau da kullum, aure da yawa sun mutu, inda aka samu ƙaruwar zaurawa da dama a cikin wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya. Domin samun sauƙi da kawar da wata matsi da damuwa, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. PDP power.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.